Kuma ya ma'aikin Allah, idan Allah zai halakar da wata alƙarya a bisa wani zunubi da ta aikata, to mala'ika Jibril shi ne yake halakar da wannan alƙarya. Annabi ya ce gaskiya ne. To me yasa Allah ya ce da kai Mika'il? Ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya kira ni da Mika'il, ni ne abin awon ruwan Allah. Duniya ba za ta yi ruwa ba face sai ni Mika'il na yi da ƙudurar Allah. Kuma ya ma'aikin Allah, babu wata bishiya, wata shuka, wani tsirrai da zai fito daga cikin ƙasa face ni Mika'il na je na ƙwanƙwashi wannan bishiyar, na jawo ta, na dumɓuro da ita, sannan za ta fito. Ka ji wani mala'ika shi kuma. Ka dubi ainihin shukokin duniya baki ɗaya, amma shuka bata isa ta fito ba sai Mika'il ya je kanta ya ƙwanƙwashe ta, ya zaro ta, sannan za ta fito. Kuma duk ruwan da duniya ta yi, wane ne ya yi? Mika'il ne, da izinin wa? Da izinin Ubangiji. Annabi ya ce, to ya Mika'il, yaya kake ruwan? Ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan dai kaga ruwan ne, wannan mizani ne, wannan sikeli ne, wannan girgije ne, wannan iska ne, wannan kuma rariya ce. Annabi ya ce, to ya Mika'il, me ya kawo rariya a ciki? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ai duk ruwa ɗaya ana sakko shi ne daga sama zuwa ƙasa kamar girman raƙumi. Idan ruwan na rahama ne, idan ruwan na ni'ima ne, sai a sa wannan rariyar sai a tankaɗe shi zaga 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 zaga. Amma idan na azaba ne, sai a janye wannan rariyar, duk ruwa ƙwaya ɗaya duro duniya kamar girman raƙumi. Annabi ya ce gaskiya ne. Sai mala'ika Mika'il ya ce, ya ma'aikin Allah, idan za a yi ruwa, idan Allah ya ce a yi ruwa a ƙasa gari kaza, alƙarya kaza, adadi kaza Allah yake son a yi ruwan, to za mu ɗibi ruwan ne. Idan aka ɗibi ruwan, sai a ɗora a kan mizani, mizanin sai a ɗora a kan sikeli, sikelin kuma sai ya ba mu daidai awon da ake buƙata. Idan ya ba mu yadda Allah yake so, wannan sikelin sai mu ɗauki ruwan mu ɗora shi a kan girgije, girgijen sai mu ɗora shi a kan iska, sai mu sako shi a sama'ud duniya, sai kaga ruwan yana tafiya a sama shu. Ya ma'aikin Allah, idan ruwan yana tafiya, za ka ji ahalin ƙasa suna cewa Allah ka sa rabonmu ne. Idan rabonsu ne to sai a zubar, idan ba rabonsu ba ne ba kawai sai a ga ruwan yana tafiya, kawai sai ya wuce. Annabi ya ce gaskiya ne. Sai annabi ya ce, to ya Mika'il, menene walƙiya kuma menene tsawa? Ya ce, Mika'il ya ce, ya ma'aikin Allah, ai wannan walƙiyar, wato idan aka ɗauki ruwan aka ɗora shi aka saita shi inda Allah yake so a yi ruwan, idan ruwan ya karkace ga barin hanya, sai mala'iku su ɗauki bulala ta haske, sai a duki ruwan, ana dukansa sai wannan ruwan ya tsawa, ma'ana sai ya walƙiya, sai ka ga sama'ud duniya sai ta yi haske, sai wannan hasken ya hasko duniya, shine walƙiya. A wannan ruwaya kenan. A wata ruwaya kuma Mika'il ya ce, ya ma'aikin Allah, idan ruwan ya karkace ga barin hanya, ai waɗannan mala'iku da aka ba su ruwan su tafi da shi, sai su yi wa ruwan tsawa, su yi man magana. Idan suka yi magana, to ya ma'aikin Allah, idan ƙyallen haƙorinsu ya fito, haskensa kawai sai ya hasko duniya, sai duniya ta cika da haske. Annabi ya ce gaskiya ne. To menene tsawa? Sai Mika'il ya ce, ya ma'aikin Allah, ai ita kuma tsawa wato maganar mala'iku ce, maganar ma ta ni'ima, ta rahama, ba ta azaba ba. Idan ruwan zai wani wajen, sai mala'iku su ce, kai ruwa, ba nan za ka yi ba, nan za ka yi. To shine sai ka ji sama ta ɗau rugugi, wannan rugugin maganar mala'iku ne. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce gaskiya ne. To ya Mika'il, idan tsawon nan ta kai tsawa, wani abu Yakan faɗo duniya sai ya ture ya zama baƙin ƙarfe, duk abin da ya doka sai ya lalata shi. Sai mala'ika Mika'il ya ce, ya ma'aikin Allah, ai wannan yawunmu ne mu mala'iku, idan muka yi magana, garin magana idan yawun ya tsallo sai ya yi duniya ya ture, sai ya zama baƙin ƙarfe, duk abin da ya daka sai ya lalata shi, wani lokacin wuta ta tashi. Ya ma'aikin Allah, da ke ka san mu mala'iku, wasu Allah ya su da ƙarfe, wasu da azurfa, wasu da tagulla. Ya ma'aikin Allah, haka tsarin mala'iku yake. To shi yasa yawun idan ya tsallo duniya sai ya zama baƙin ƙarfe. Annabi ya ce gaskiya ne. To me yasa Allah ya ce da Israfil, Israfil? Ya ce ya ma'aikin Allah, ai Allah ya ce da Israfil, Israfil ne saboda shi Allah ya ba wa ƙaho, shi Allah ya riƙa a matsayin abin busarsa. To ya ma'aikin Allah, shi wannan Israfil ɗin busa uku zai. Busa ta farko za a gigice, a ɗimauce, a ainihin hautsine, har ma Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Me Allah ya ce? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara. Allah ya ce walakinna azaballahi shadid. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, da musulmai da kafirai, da mai imani da mara imani. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Haƙiƙa wannan fa busar ta alƙiyama da za a yi wani al'amari ne mai girma. Allah ya siffanta, ya ce idan aka yi wannan busar, ya ce za ka ga mace ce take shayarwa, ga ɗanta ta runguma tana shayar da shi, amma ana busar za ta dangwarar da ɗan, ta nan a guje, ɗan ya nan a guje, kansa da furfura sa haɗu a gaban Allah. Allah ya ce za ka ga mace ce tana naƙuda, ga ɗa a cikinta, ana riƙe ta tana wash, wash, ana ɗan daure dai, ɗan yi haƙuri, saura kaɗan, ɗan ƙara cijewa, amma ana busar, Allah ya ce ɗan da ke cikinta zai yo ƙasa-ƙasa, zai fita fut, ai yana fita, ɗan zai ja mahaifa, ita ma ta ja, su ja su tsinka, ita ta gabas shi ya yamma, sa haɗu a gaban Allah ranar alƙiyama. Allah ce wataran nasa sukara, za ka ga mutane suna maga-maga, suna maye, suna tangaɗi. Allah ya ce wa mahum bi sukara, ba abin da suka sha, walakin na azaban lahi shadid. Allah ya ce azaba ta ce, azabar Allah ce ta tsananta a wannan ranar. To wannan ita ce busa ta farko da za a yi. Busa kuma ta biyu, kowa sai ya mutu. Bayan kowa ya mutu, busa ta uku kuma shine sai a tashi ranar alkiyama kenan. To wannan shine mala'ika Israfil. To me yasa Allah ya ce da Azra'il, Azra'il? Sai mala'ika Mika'il ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya kira Mika'il da Mika'il, a Azra'il kai, me yasa Allah ya ce da Azra'il, Azra'il? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya kira Azra'il da Azra'il ne saboda duk wanda zai mutu a duniya, Azra'ilu shine yake ɗaukar ransa. Mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, ruhani ne, dabba ne, tsuntsu ne, ƙwaro ne, bishiya, duk abin da Allah ya halitta, wane ne mai ɗauko ran? Azra'ilu. To a taƙaice dai, mala'ika Mika'il ya ba wa annabi amsoshi baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce gaskiya ne, ai mala'ika Mika'il sai suka yi bankwana da annabi alaihi salatu wassalam, ai annabi yana gaba, ai kawai sai ga wasu mala'iku suka zo, a tare da su akwai shimfiɗa guda ɗaya, suka shimfiɗe, Suka ce, "Ya Ahmad, hau kai." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai na hau kai, sai na daidaita. Ina daidaita, ai waɗannan mala'iku sai suka ɗaga da ni. Annabi ya ce mala'iku ne a damana, wasu mala'ikun a ta haguna, wasu mala'ikun a ta gabana, wasu mala'ikun suna ta bayana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce waɗannan mala'iku suna salati a gare ni, suka ɗaga da ni, ba inda suka ajiye ni sai zuwa wani hijabi na haske. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk abin da ke wajen haske ne. Annabi ya ce na ga haske gaba, na ga haske baya, na ga haske dama, na ga haske hagu, sama na da ƙasa na da haske ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai da muka je ƙarshen wannan hijabi, ai kawai sai suka ajiye ni, sai ga wasu ta shimfiɗa, ita kaɗai ta taho war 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 war, tana zuwa kawai sai ta shimfiɗa a gabana. Waɗannan mala'iku suka yi baya, wannan shimfiɗa ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na hau kai na daidaita. Wannan shimfiɗa tana ɗagawa da ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa wani hijabi na duhu. Annabi ya ce duk abin da ke wajen duhu ne, gaba duhu, baya duhu, dama, ƙasa, sama, ko ina duhu ne. Annabi ya ce amma duhun baya hana ni ganin gabana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tsakanin wannan hijabi na haske zuwa wannan hijabi na duhu tafiyar shekara 500 ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna zuwa zuwa ƙarshen wannan hijabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai ga wata shimfiɗa ta to ita kaɗai, tana zuwa war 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 war, ta shimfiɗa a gabana, ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na hau kanta na daidaita, ina jiran na ga mala'iku sun ɗaga. Ai a'a, sai suka ɗaga, ba wannan shimfiɗa ta ɗaga, ba inda ta ajiye ni sai zuwa wani hijabi na muski. Ai muna zuwa ƙarshen wannan hijabi, wannan shimfiɗa ta yi baya, sai ga wata shimfiɗar ta zo, tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina." Annabi ya ce na hau kanta na daidaita, ba inda ta ajiye ni sai zuwa wani hijabi na ambar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce daga hijabin muski zuwa hijabin ambar tafiyar shekara 500 ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna zuwa wannan hijabi na ambar, wannan shimfiɗa ta ajiye ni, sai ga wata shimfiɗa ta zo, ita ma ta shimfiɗa a gabana, tana shimfiɗuwa ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na hau kanta na daidaita, ba inda ta ajiye ni sai zuwa wani hijabi na nuhus. Annabi ya ce daga hijabin ambar zuwa hijabin nuhus tafiyar shekara 500 ne. Ai muna zuwa ƙarshensa sai ga wata shimfiɗa, ita ma tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi ya ce na hau kai na daidaita, tana tafiya da ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin dukhan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna zuwa wannan hijabi na dukhan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan shimfiɗa sai ta ajiye ni, wannan shimfiɗa ta yi baya, ai wannan shimfiɗa ta ajiye ni zuwa wannan hijabi na dukhan. A taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna zuwa ƙarshensa sai ga wata shimfiɗa ta zo, ai wannan shimfiɗa tana zuwa ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya," ta shimfiɗa. Annabi ya ce na hau kai na daidaita, wannan shimfiɗa tana ɗagawa, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin haske, haske na biyu kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na ga duk abin da ke wajen haske ne. Muna zuwa ƙarshensa sai ga wata shimfiɗar ta zo, tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na hau kai na daidaita, ba inda ta ajiye ni da ta ɗauke ni sai zuwa hijabin hayaƙi. Annabi ya ce duk abin da ke wajen hayaƙi ne, hayaƙi a gabana, hayaƙi a bayana, dama na hayaƙi, haguna, sama na, ƙasa na, Ko ina hayaƙi ne. Annabi ya ce abin mamaki, hayaƙin baya shigan min baki, baya shigan min hanci ko ido ko kunne, kuma wannan hayaƙi baya hana ni ganin gabana. Annabi ya ce muna zuwa wannan hijabi na ƙarshe, ai Annabi ya ce sai ga wata shimfiɗa tana zuwa, ta ce ya Ahmad arƙa alayya, hau kaina ya Ahmad. Annabi ya ce na hau kai na daidaita. Wannan shimfiɗa ta ɗauke ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin duhu, hijabin duhu na biyu kenan. Annabi ya ce muna zuwa, ai wannan shimfiɗa da ta ɗauko ni daga hijabin hayaƙi sai ta yi baya, ita kuma wannan ta ɗauke ni ta shigar da ni zuwa hijabin duhu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk abin da ke wajen duhu ne. Sai da muka je zuwa ƙarshe, ai sai ga wata shimfiɗa ta zo, ita kuma tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ce ya Ahmad arƙa alayya, hau kaina ya Ahmad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na hau kai na daidaita. Ai wannan shimfiɗa ta yi baya, ita kuma wannan shimfiɗa ta ɗauke ni ta yi gaba da ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin haske na uku kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai ta ajiye ni a wannan hijabi na haske. Annabi ya ce duk abin da ke wajen haske ne. A taƙaice dai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na dinga keta hijabai 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000. Ai muka dinga keta hijabai. Ai muna zuwa ƙarshe sai ga wata shimfiɗa tana zuwa ta ce ya Ahmad arka alayya, hau kaina ya Ahmad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na hau kai na daidaita. Wannan shimfiɗa ta ɗaga da ni, ba inda ta tsaya da ni sai izuwa hijabin ainihin Aliya. Daga hijabin Aliya, Annabi ya ce muna zuwa ƙarshensa sai ga wata shimfiɗa, ita kuma shimfiɗar tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ɗauke ni, ta ce ya Ahmad arka alayya, hau kaina ya Ahmad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan shimfiɗa sai ta yi baya, ita kuma wannan shimfiɗa sai ta ɗauke ni, ta yi gaba da ni. Muna tafiya, ina ganin fadar Allah, ina ganin ƙudurar Allah, ina ganin abubuwan mamakai na Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan shimfiɗa da ta ɗauke ni daga hijabin Aliya ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin karama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na ga ikon Allah a hijabin karama. Ai muna zuwa ƙarshensa sai ga wata shimfiɗa, ita kuma ta zo ta ɗauke ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin mulki. Annabi ya ce na ga mulki na Allah, na ga mulki na Allah a wannan hijabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce muna zuwa ƙarshen wannan hijabi na mulki. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai ga wata shimfiɗa ta zo, tana zuwa ta ɗauke ni, ta ce ya Ahmad arka alayya, hau kaina ya Ahmad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na hau kanta na daidaita, ta ɗaga da ni, ba inda ta ajiye ni sai izuwa hijabin Samdaniya. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da muka je hijabin Samdaniya, Annabi ya ce na ga mulki, na ga iko, na ga isa, na ga ƙasaita, na ga fadar Allah a wannan hijabi na Samdaniya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a wannan hijabi ne Allah ya wa kansa da kansa kirari, ya ce ni ne Allahn da bana babu komai ina da shi. Allah ya ce a wannan hijabi, Annabi ya ce Allah ya wa kansa da kansa kirari, ni ne Allahn da lokacin da masu mulki da masu kuɗi da masu isa da masu sarauta da duk wani wanda yake da dama ya rufe ƙofarsa, Allah yake wa kansa da kansa kirari, yake cewa ina mai neman arziki ya zo in bashi, ina mai neman dukiya ya zo in bashi, ina mai neman ‘ya'ya ya zo in bashi, ina mai neman ilimi ya zo in bashi, ina mai neman ɗaukaka ya zo in bashi. Kowa ya rufe ƙofarsa, ni kuma lokacin nake gwanjan rahamata. Allah ya wa kansa da kansa kirari. Allah ya ce ni ne Allahn da ba ni da babu komai ina da shi, ni nake azurta kowa, ni babu mai azurta ni, ni nake baiwa kowa, Ni ba ni da mai bani, ba na buƙatuwa izuwa ga kowa, amma kowa yana buƙatuwa izuwa gare ni. Annabi ya ce na ga ikon Allah a wannan hijabi. Ai wannan muna zuwa ƙarshen wannan hijabi, ai kawai sai ga wata shimfiɗa tana zuwa ta ce, "Ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na hau kai na daidaita. Ai wannan shimfiɗa ta ɗaga da ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin.